Hankalin shugaban ƙasar Najeriya ya tashi duba da wani yunkurin kai mai hari da aka yi wajen kifar da gwamnatin tasa tare da sa hannun bature ɗan Turai, wanda abin ya sha bamban da yanayin yadda aka saba yi wajen juyin mulki wanda aka biyo ta maƙarƙashiyar ƙasa. Wato dai aka biyo mai ta ƙarƙashin ƙasa wajen ganin cewa an kifar da gwamnatin tasa haɗe da waɗansu dabaru, sai dai 'yan sandan Najeriya ta tauna asirin wannan bature. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, masu mu na yau da kullum ku fara biyo mu da subscribers. Haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Hakika yau yau asiri ya tonu a dangane da al'ummar da suke so su ga cewa Tinubu ya dafa ƙasa, waɗanda kuma suke masu manyan iko ne da madafu a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda ciki har da sa hannun wani wanda yake bature ba ɗan nan ƙasar ba. Shi dai wannan bature ya samu gindin zama ne na zuwa ya kafa makarantarsa a cikin ƙasar Najeriya tare da kafa ginshiƙan abubuwa wanda suke nuni da cewa shi ma yana ba wa ƙasa Najeriya gudunmuwa, sai dai ta ƙarƙashin ƙasa fa yana shirya yadda za a yi wa Bola Ahmed Tinubu juyin mulki. Sai dai talakawa sun ce wannan bature mai tausayin su ne, haka zalika mai jin kansu ne, don haka su suna godiya da wannan yunkuri ma da yi. Amma kuma fa waɗansu ba sa goyon baya saboda sun ce duk makircin Turawa ne, in aka kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu an san masifar da za a sake sa ƙasa Najeriya. Su dai wasu kuma su ma suna ƙara ƙalubalensu a cewa ai mu yanzu abin da ya rage wa 'yan Najeriya kawai a buɗe mana wuta duka a kashe mu. Amma haƙiƙa 'yan dangwala rayuwar mu a yaji, don haka menene amfanin wannan bakar gwamnatin da take ci a yanzu? Kwa dai da irin abin da yake faɗa a dangane da bayyanuwar cewa za a yi wa Bola Ahmed Tinubu juyin mulki, kuma yanzu shi kansa Bola Ahmed Tinubu ya firgita da wannan lamari. Sai dai fa waɗansu mutanen sun shiga hannu, kimanin mutum 9 waɗanda ake ganin cewa su ma suna da hannu akan cewa baturen ya ɗau maƙudan kuɗi ya ba su akan a samu a juyin mulkin Najeriya ta Bola Ahmed Tinubu. To abin da zai baka mamaki a nan, shin 'yan ƙasa Najeriya ba su da wayan da Turawa suke da su sai Turawa sun zo sun koya masa yadda za a juyin mulki ko kuma menene? Lallai akwai lauje cikin naɗi, watakila akwai sa hannun wani babba a ƙasar ta yadda za a kifar da gwamnatin Tinubu. Sai dai har yanzu ba a gama tantance su wane ne waɗanda suke da hannun ba. Shin akwai sa hannun sojoji ko kuma akwai sa hannun 'yan jam'iyyar adawo ko kuma akwai sa hannun talakawa waɗanda ake zalunta? Lallai talaka bai kai ya bada gudunmuwa a wannan lamari ba, sai dai ya bada gudunmuwa ga addu'a. Lallai addu'a ina ganin ita ce nan makamin mumini, haka zalika ita ce wacce take nema ta kawo ƙarshen mulkin Bola Ahmed Tinubu a Najeriya, a cewar al'ummar ƙasa Najeriya kenan. To masu mu na yau da kullum dai duka duka wannan kenan, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.